Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan ciwon ulcer, wato gyambon ciki, abubuwan da ke kawo su da kuma yadda za a magance su, magungunan Musulunci. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta rayuwar zaman cikin aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Cutar ulcer shine samuwar ƙurji ko wani gyambon ciki ɗaya daga cikin ɓangarorin hanjin mutum. Sababin haka kuwa shine na ɗaya akwai damuwa irin ta rayuwa, akwai kuma gastro intestine, wato yayin da sinadaran da suke ɗiga a cikin hanji don narkewar abinci suka yi suna iya samar da ulcer. Na uku, amfani da tukwane ko kwanukan aluminium wa'inda aka wanke su da soson ƙarfe, wato ɓirɓishin aluminium ɗin da ke maƙalewa a jikin kwanon shi ma yana kawo ulcer. Na huɗu, wani likita yana cewa abin da ake kankarewa a jikin recharge card yana kawo ulcer idan aka ci abinci ba tare da an wanke hannu ba. Na biyar, yawan amfani da abinci ko abin sha mai tsananin sanyi ko zafi. Na shida, rashin tsaftace abinci ko abin sha, domin akwai wasu ƙwayoyin halittu ƙanana waɗanda suke iya rayuwa a jikin mutum kuma har su yi tasiri a hanjinsa. Maganin ulcer mafi shahara da tasiri a cikin littafin Musulunci wanda aka ambata shi ne ana haɗa zuma da garin habbatus sauda da garin ɓawon rumman, sai a haɗe su guri guda a riƙa shan cokali 2 sau 3 a kullum. Idan ulcer ɗin ta kai nau'in na ƙarshe daga nau'in ulcer, wato ulcer ta ƙarshe, ana gane wannan nau'i ne yayin da aka yi gyatsa sai a ji warin jini. Idan ulcer ta kai wannan mataki, sai a ƙara garin 'ya'yan kumasari a wannan haɗin da muka faɗa. Jama'a, Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.